Wasu mutanen sun fara zargin da sa hannun Ganduje a duk wannan kitimurmura da ake ɗaurawa, haka zalika akan abubuwan da suke faruwa, musamman yanayin yadda aka hango cewa dama can Aminu Adon yana cikin ita kanta Federal Government, wato Abuja. Bi ma'ana dai daga can ne inda aka kunno wutar, yayin da kuma ya tashi zuwa sai ya zo da jami'an tsaro yayin da suka zagaye gidan sarautar jihar Kano. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki. Sai dai kuma a ta wani ɓangaren guda ɗaya, waɗansu mutanen sun fara a jan kunnen shi kansa mai martaba Aminu Ado ɗin da ya haƙura da irin hukuncin da aka yanke, saboda lokacin da aka yanke Sunusi Lamido Sunusi babu wani gudu, babu wani ja da baya, babu wani nuna cewa an isa ko ba a isa ba. Hakan ne yana ji yana gani ya bar wannan jiha ta Kano, haka zalika ya bar komai nashi a jihar Kano ya haƙura. A don haka shi ba ana so ya haƙura a dangane da abin da ya faru, ya ɗauka ƙaddara ce. In ko ya ce ba zai ɗau ƙaddara ba, to lallai babu shakka Ganduje zai kai shi ya baro shi kamar yadda ya kai Gawuna ya baro shi. Ma'ana dai kotu ta ci kuɗinsu kuma lauyoyi suka ci kuɗinsu a daidai wannan lokaci. To akan haka ake bawa shi kansa Aminu Ado shawara, wanda waɗansu ne suke zargi da kuma wasu wasi akan Gandujen, suke ganin cewa tunda dai har ya taɓa aikatawa, to lallai fa babu shakka a daidai wannan lokaci ya kuma aikatawa a karo na biyu, yayin da yake ƙoƙari ya ziga Aminu Adon wajen ganin cewa ga irin matakin da aka ɗauka bai daidai ba. Akan hakan ake zargin mai martaba Ganduje. Sai dai kuma ba a tabbatar da cewa Excellency Ganduje ba, ko kuma mu ce tsohon Excellency Ganduje, al'amarin ya fito daga gare shi ne ko kuma ba daga gare shi ba. Amma dai a daidai wannan lokaci waɗansu mutanen sun fi ganin cewa tunda dai wutar ta doso daga ita kanta maƙerar, to lallai babu shakka daga Ganduje ne, tunda dama maƙera ta saba ɗaukar wuta. To a don haka dole ne ta saki wuta lokaci lokaci zuwa lokaci. Akan hakan ake da zargin Gandujen. To amma dai lallai babu shakka a daidai wannan lokaci a masarautar jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi babban a jan kunne a dangane da duk wani wanda yake ƙoƙarin ya shigo jihar sa ya nemi tayarwa da su kansu jama'ar jihar sa hankali, saboda shine gwamna mai cikakkiyar dama da iko. Ba zai yiwu a riƙa mai katsalandan ko kuma a riƙa sa mai ido a kan mulkinsa ba, inda har ba shi da damar da zai yanke hukuncin da ya dace a kan a jiharsa ta Kano. To lalle fa babu shakka bai kamata a ce ya cancanci da ci gaba da zama a kujerarsa ta gwamna ba. Wannan shine kirarin Abban, wanda kuma ya tabbatar da cewa babu wani wanda ya isa ya zo ya nuna da cewa abin da ya yi ba daidai ba ne ko kuma wannan shine daidai, wannan ne ba daidai ba. Akan haka zai ci gaba da tafiyarsa, haka zalika zai ci gaba da yin abubuwan da suka dace a jiharsa ta Kano. Yanzu idan da wani abin ya yi, sai ka zo ana cewa ai yayi daidai, ai bai yi daidai ba. To lalle babu shakka shi baya so a ci gaba da sa mai ido akan al'amuransa na yau da kullum. Wannan jan kunnen Abban ne ga mutanen da suke nema su fara yi mai katsalandan a dangane da jihar tasa ta Kano. Sai dai kuma daga wani fannin fa an tabbatar da cewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya kasance ya yi abin da ba daidai ba. Sai dai kuma idan an ce ita idan daddawa da wari, to lalle babu shakka shi ma bera da tashi yar banzar satar. Masu sauraron mu na yau da kullum, to shin me za ku iya bambance mana a cikin wannan lamari? Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yanke hukuncinsa wanda yake ganin shine daidai. Ko kuma menene ra'ayinku akan wannan?